Yanzu muna da wani logo na 'yan Najeriya wanda duk da kowa ya sani, gaskiya, amana irin na 'yan Najeriya, wallahi da kyar ake samun sa. Gaskiya da amana irin na 'yan Najeriya da kyar ake samun sa. Amma yau mun waye gari, in kana neman lalatacce, in aka samu ɗan Najeriya iyaka ne. Ashe ba za mu iya gyarawa ba? In ana maganar mahaddata Alkur'ani na gasken gaske, an yadda cewa a Najeriya mu muke haifan mahaddata na gaske. Me yasa ɗabi'unmu zai zama ilimi daban, ya zama kuma babu addini? In iliminmu akwai addini a ciki, in dai iliminmu akwai addini a ciki, to tabbas za mu zamanto nagartattu wanda za a alfahari da mu a duniya. Muna gane wannan? Sannan sai su ne sana'ar. Yanzu in za a yi sana'ar, dole mutum ya sa tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Karatu dole a sa sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tsoron Allah a ciki. Yau mun waye gari, 'yan matan da muke da su, irin 'yan matan da muke da su, ki kira hijabi ga kowa. Nan muke zuwa hostels, a camp, a hostels. Idan muka je hostels a universities, me muke gani? Haka kuke dawowa ku zo ku zauna, mace a ganta haihuwar uwarta tana wanka tsirara, ta yi wanka tsirara, tana tafiya tsirara, babu tsoron Allah. Ba ta tunanin abin da za ta haifa gobe, ba ta tunanin iyayenta da suka sha wahala. Wallahi wata 'yar iyayenta sun ba ta kuɗin makaranta, ta fito, abincin da za su ci wallahi babu shi. Abincin da za su ci su kai cikinsu, wallahi babu abincin da za su ci su kai cikinsu. Amma haka aka yi karo-karo saboda zama cikin matan da ake cewa educating a woman is educating the nation, educating a man is educating a single person, saboda ta zama wanda za a yi alfahari da ita. Amma yau kun zo ku irin naku neman ilimin kenan, ka fito in neman ilimi ne zaka fito sai kin tsirara, sai kin gaya wa duniya cewa ke fitsararriya ce tukuna kafin a san cewa ke wata ce. Mu duba mu gani, lokacin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, fita yi da daddare yana ran gadi, fita yi da daddare yana ran gadi, ya zo wani ɗaki, ya zo wani gida, sai ya ji matar tana cewa ‘yarta ta je ta ɗebi ruwa ta zuba a nono ta yi gishu, ta zuba a nono ta yi gishu. ‘Yar ta ce mata, ta ce, "Mama, Sayidina Umar ya hana wannan." Ta ce, "Wani irin Sayidina Umar ya hana wannan? Idan Sayidina Umar ya hana wannan, ai baya nan." Sai ta ce masa, "Idan Sayidina Umar baya nan, ubangijin Sayidina Umar yana nan." Kun taba tunanin wannan? Ke kina ganin saboda iyayenki ba sa ganin ki, iyayenka ba sa ganin ka, shikenan kuɗin da aka tara aka baka sai ka zo kai ta ƙarya da shi a campus? Kuɗin da aka tara aka baka, ka zo kana ka je kai satan kuɗin mutane ka kawo, ka zo ka ce don ka nema wacce? Yau cikin abin da ya ɓata mana al'umma, ya sa muka zama ba masu nagarta ba, menene? Cin haram. Cin haram yana da cin abin da ya ɓata mana al'umma da muke ganin sa babu komai. Wallahi duk wanda ya ci haram, duk wanda aka goya shi da haram, wallahi masifa ce, sakamakon sa jahannama ce. Saboda jinin da fata da ɓargon da ƙarshen duk sun zama gurɓatacce. Wata rana Sayyidina Abubakar ya taɓa zuwa lokacin yana Amirul Muminin, yana zaune wata rana, yana da bawa da ya yanta. Bawan nan shi yake fita ya je ya nema masa abinci ya kawo masa. Ko da yaushe zai fita ya je ya nemo abinci ya kawo masa. Yana fita ya je ya nemo. Ranan duk lokacin da ya kawo masa abinci, zai tambaye shi wannan abincin da ya kawo masa a ina ya samo, sai ya masa bayani saboda ya san ingantaccen abincin da halaccin abincin kafin ya ci ya kai cikinsa. A ranan sai ya ce masa, yau na ya kawo mishi abinci sai ya ci. Yana cinye abinci sai ya ce, "Yau Amirul Muminin, na kawo maka abinci ka ci, baka tambaye ni a ina na samo su ba." Sai ya ce, "Gaskiya kan na yi kuskure. Ina ne ka samo abinci?" Sai ya ce da lokacin yayi bokanci ma wasu, da ya musu bokanci aikin ya ci amma ba su biya shi ba, shine sai yanzu suka biya shi da kuɗin bokancin ya ɗauka ya siya wannan abincin da ya kawo mishi ya ci. Sai na Umar da ya sa yatsansa a baki ya dinga kwakulo amai, yana ta amai sai da idansa ya zama jajazur. Sabai suka ce masa, "Ya Amirul Muminin, ai wannan ya riga ya fita." Shi wallahi idan ƙarshen zai fito ya zama ƙarshen ransa, gwara ya cire haram daga cikinsa da ya ci haram ya tafi lahira da shi. Yanzu 'ya'yanmu wanne ne muke yi a nan?